Bishara kashi na biyu ta tsaya ne ga Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. An shi haife shi ne a shekara ta 580. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya girme wa Sayyidina Umar bin Khattab da shekara 10. Musulunta Sayyidina Umar alaihi salatu wassalam daga gidan 'yan uwansa ya wuce zuwa Darul Arqam da ke ƙarƙashin dutsen Safa. Yana zuwa ya ƙwanƙwasa ƙofa, sai mai gadin gidan sai ya buɗe. Yana leƙawa sai ya ga Sayyidina Umar ya zare takofi, sai ya ɗan ji tsoro. Sai Sayyidina Hamza alaihi salatu wassalam ya ce buɗe masa. Bayan an buɗe masa yana fitowa, Sayyidina Hamza sai ya riƙe shi. Bacin ya riƙe shi ne sahabbai suka yi masa ƙawanya. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana ciki, sai ya jiyo hayane su sai ya fito. Yana fitowa sai ya ce, ya Umar, har wani tsawon lokaci za ka ɗauka kana faɗa da addinin gaskiya? Sai ce, a yanzu ma na zo na karɓi addini ne. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya mai maraba. Sai ya mika hannu ya ce, ashhadu Allah ilaha illallah, na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad masoyin bawansa ne kuma annabinsa ne, alaihi salatu wassalam Sayyidina Umar. Sai sahabbai suka yi kabbara, ya rinka bin su ɗaya bayan ɗaya, ba sun yawo sun rungumi juna da shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya rinka bin su ɗaya bayan ɗaya suna rungume juna. Shine musuluntar Sayyidina Umar bin Khattab. A Darul Arqam nan ne manzala sallallahu alaihi wasallama yake fakewa da tsirarin sahabbansa. A lokacin da Sayyidina Umar al-Faruq Umar bin Khattab ya musulunta, a ranar shine na 40 a musulmai a wayanda suka karɓi kalmatu shahada a Makka. Mala'ika Jibrilu ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama murna na shiga Sayyidina Umar musulunci, Allah ya kara masa yadda. Har yake cewa ma mutanen aljanna suna maraba, suna murna da shigarsa musulunci. Abinda Sayyidina Umar ya fi so, Allah ya kara masa yadda, shine na farko a faɗa mai gaskiya komai ɗacinta, sannan a yi mai umarni da kyakkyawan aiki, sannan a yi mai hani da mummunan aiki. Wannan ya faru ne a lokacin da ake shira a majalisar shugaba sallallahu alaihi wasallama, ana tambayar kowa mai fi so, shi kuma abubuwan da ya zana kenan a cikin abin da ya fi so a rayuwarsa. Shi jarumi ne, jarumin namiji ne, wanda lokacin da ya musulunta har shiga garin Makka yana cewa yau na karɓi musulunci, yana shela, yana yawo bayan da za a yi da shi. Allah Ubangiji ka saka mu a cikin amintattu kuma a cikin.